Ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, bil mu'minina raufur rahim. Kana ji fa, raufun rahimun. Kuma wancan ayan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To kaji fa, kaji aikin da zai yi. Zai karɓi takardar kawai ya ce, kai, ku bani in sa hannu. Mazala zai sa suna gafan ai sun tabbata an rubuta sunan su ƴan wuta ne. Annabi ya ce, kai, a bani takardar su, a bani ba nan ba, su wuce, su wuce, su je aljanna kawai, su je aljanna. To mu je.
Hatta inna hazina nari.
Kai har Maliku shine mai tsarin wuta, har shi kan shi yana cewa, Ya Muhammadu.
La yaqulu. Ya Muhammadu. Ma tarakta li galabi rabbika fi ummatika min
Min
min nikmati.
Baka bar wani azaba, shine ga hushin Ubangijinka, amma baka bar wani azaba ya taba a cikin al'ummanka ba. Ga hushin fa Allah fa yaushi, kuma a yau an yi niyyar nan fa sai an cika gidan wutan nan fa. Sai ce to sai dai a cika su da waɗansu, amma dai ba al'umma na ba. Daga nan shi kuma Maluku sai ya ce, to ya Rasulullahi, shi kenan, daman mu Allah ya faɗa mana kai rahama ne. To mu je.
Wa min tariqi Ziyad.
A kuma a hanyar da Ziyadu shi kuma ya yayo nashi ruwaya.
Numiri.
Don haka nan Annumairi, wannan an danganta shi ne daga abin da ɗinsa. An Anasin, wanda ya ɗauko hadisin daga, ya ruwaito hadisin daga Imam Anas, Allah shi kara masa yadda. Shi kuma Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana awwalu man tanfaliqul arlu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta kece. Qul a'udhu bi rabbil falaq. To wannan shine tanfaliqul arlu, wanda ƙasa za ta kece
An jinjumati.
Daga ƙwalluwansa, da jumjumatu shine ƙwalluwan kai, to da kan ƙasan shine jumjumatu, wato ni ne wanda ƙasa za ta fara budewa in fito.
Wala fahar.
Ba alfahari, sallallahu alaihi wasallam.
Ana sayyidun nasi yawmal qiyamati.
Kuma ni ne shugaban mutane
Yawmal qiyamati.
ranar kiyama.
Wala fahar.
Ba alfahari. Ranan nan ba Ibrahim, ba Musa, ba Isa, ba Nuhu, ba kowa, ni ne kawai na.
Fi liwa'ul hamdi.
Kuma wali liwa'ul hamdi, liwa'ul hamdi yana nan tare da ni, yana nan a wajena.
Yawmal qiyamati.
A ranar kiyama.
Wa ana awwalu man tuftahu lahu jannatu.
Kuma ni ne farkon wanda ake buɗe mashi aljanna, saboda dama ranar kiyaman nan idan aka zo aka wuce kan siraɗin ma, ko ka wuce za ka je kofan aljanna ne ka jira sai annabi ya gama abin da zai yi, ya gama ceto, sannan zai zo. Kuma da zai zo yin sai sannan sai buga kofan aljanna, sai a buɗe mashi. Ba wanda za a buɗe ba, za a fara buɗe ya shiga. Ko an ka tsallake siraɗin ma, sai ka je ka jira sai mai gida ya iso. To mu je.
Wala fahara.
Ba alfahari a cikin wannan magana da nake faɗa, ya Rasulallah. Na'am.
Fa'ati.
Sai in zo.
Na'am, fa abuzu bi halqati.
Sai Da halkatin jannati, sai in yi riko da zoben zirin aljanna kenan.
Qal.
Sai a ce, Wane ne wannan?
Man hadha? Aqulu.
Sai in ce Muhammadun, ai annabi Muhammadu ne. Sai in ce Muhammadu ne ya iso.
Wa yaftahu li.
Sai a buɗe mun, shikenan. Rilwanu shikenan sai ya buɗe.
Wa yastaqbil.
Don haka ni da ya buɗe sai ya ce, dama zai ce mu yana buɗe, sai ya ce, bika umurtu Allah abtaha li adin qablaka, ka saboda kai ne kada aka umarci dama kada in buɗe mu kada in buɗe mu wani gabaninka. Ba wani wanda za kafin kai, ba wanda za a buɗe babu in ba kai ba. To a nan da an buɗe mun, to ga abin da zai faru nan. Fa ya kabulin ni.
Ni jabbar.
To aljabbaru, Allah mai kare ƙarfafa, shi zai tare ni, shi zai tare ni, ya ce to barka da zuwa, barka da zuwa.
Fa ahiru
Eh, ya habibi, barka da zuwa. Abin da zai ce ma annabi kenan.
Fa ahiru sajidan.
Manzo Allah ya ce sai in faɗi ina sujuda, ina ma Allah sujuda.
Wa zakara nahwa ma taqaddama.
Sai ya ce sai ya faɗa abin da ya gabata.